Lissafa rayuwar duniya ba komai ce ba, kowa ya bi hanyar gaskiya ba zai caɓe ba. Naji ana cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse, duk nisan jifa, ai kasa zai dawo yan uwa. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Yarda da Allah zai baka, in ba shi ba mai baka. Kai dai ka sanya yakininka, shine ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, shine ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, kar ka zam mai manta alkhairi ɗan uwa. Kar ka zam butulu mai manta alkhairi ɗan uwa. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Kar ka zam butulu mai manta alkhairi ɗan uwana. Wanda ya yi maka inuwa kar ka masa rana.
Salamu alaikum. Sannan ki yan mata. Sannan ki yan mata. Ki kwarara zuciyanki, sannan kuma ki sa a ranki cewa a duk halin da kika tsinci kanki za ki yi nasara.
To, shikenan, na gode malam.
A'a, sunana ba malam ba, sunana Malik.
To shikenan Malik, na gode.
Kar dai ki ce sunanki bai fito a cikin shortlist ɗin da aka sake ba.
Ni ma wallahi ban ga sunana ba ne, shi yasa na zo a duba mu ni da ƙawata.
A gaskiya yayi kyau. Ni ma ai ɗin sunan nawa na zo a duba min. Sai gashi na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Ban gane me kake nufi ba da.
Ah, to ai ko babu komai ai za mu yi abota. Tunda dai ma gashi wurin aiki ma zai haɗa mu da ni da ke.
Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin.
Dakata Aisha. In gaya miki, ni ma duk daɗewan da ne a ciki bai duba mun ba, ya ce lokaci ya ƙure, sai zuwa gobe.
To, Allah kai mu gobe. Malam Ali, bari mu tafi.
A to ai ni ma ban ga ta zama ba, dan ina ga za mu haɗa hanya kawai tare ai.
Na lissafa rayuwar duniya ba komai ce ba, kowa ya bi hanyar gaskiya ba zai caɓe ba. Naji ana cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse, duk nisan jifa, ai kasa zai dawo yan uwa.
A'a, ni ba zan samu zuwa yau ba. Zan je karɓan ɗinki na don har yau telan bai gama min ɗinki na ba. Eh, kawai ki je, ni gaskiya ba zai yiwu ba.
Waye? Har an sami isuwa?
A an samu isowa, ya aiki?
Lafiya.
Da zafin rana.
Gode Allah.
To masha Allah.
Allah ba da sa'a.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gida?
Aisha, ina kika tsaya ne? Tun ɗazu na kama miki wuri har ma an gama, ni ne ma na ƙarshe, ba ki iso ba, ina ne kika tsaya?
Wallahi kan ka bari kamin nan in kira ƙawata in nema abun hawa shine gaba ɗaya na bata lokaci.
To ki ɗan yi sauri, dan ni kusan ni ne ma na ƙarshe.
To shikenan, bari in samu in ƙarasa.
Ok, to ni zan jira ki a nan.
Ok, to ba matsala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ga waje ki zauna.
Barka dai yallaɓai.
Barkan ki dai 'yan mata.
Na zo ne a duba min sunana.
Ok. Menene sunan naki?
Eh, sunana Aisha Abubakar Sadiq.
Aisha Abubakar Sadiq, gaskiya babu sunanki a wannan list ɗin. Sannan kuma duk wacce bata ga sunanta ya fito ba, to gaskiya bata samu aiki ba.
Yanzu yallaɓai ba wani taimakon da za a iya yi?
Gaskiya babu wani taimako da zan iya miki, domin haka tsarin aikin yake.
To, shikenan, zan yi haƙuri zuwa wani lokaci.
Ok, to babu matsala, Allah ya kai mu zuwa lokaci.
Na barka lafiya, na gode.
Masha Allah, ki huta gajiya to.
Me nai? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Na lissafa rayuwar duniya ba komai ce ba, kowa ya bi hanyar gaskiya ba zai caɓe ba. Na ji ana cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse duk nisan jifa.
Lafiya kuwa na ga yadda kika fito gaba ɗaya ranki a ɓace? A'a, Aisha, shin an dace kuwa?
A'a, ba a dace ba. Kai dai bari in tafi gida, Allah ya haɗa mu a wani lokaci.
A'a. Haba Aisha, ki yi min bayani mana. Za kuma ki tafi ki bar ni cikin duhu. Kai, amma kin san me?
A'a, sai ka faɗa.
Ina ga tun da ni namiji ne, zan haƙura in baki aikina, ni kuma in je in nemi wani.
Haba Malik, ta yaya za ka ce za ka bar min aikinka? Kai fa namiji ne. Kuma a halin da muke ciki na yanzu, aiki da wahalar samu. Gaskiya ba zan iya karɓan aikinka ba.
A'a, ba na so in ganki cikin wani hali ne. In kuma kin ce min ba kya so, sai in mayar musu da aikin, ni ma in ce musu ba na so. In ya so da ni da ke gwara mu rasa. Ya fi mun kwanciyar hankali.
Malik, in har da gaske kake, ba ka son ganina a cikin tashin hankali ko kuma ɓacin rai, to kai haƙuri, ka riƙe aikinka. Na gode.
Gaskiya ɗaya ce, kar ka zam butulu mai manta alkhairi ɗan uwana.
Wanda ya yi maka inuwa kar ka masa rana.
Wannan ba Aisha nake gani ba? Ko dai na manta sunan ne?
Kwarai kuwa, baka manta sunan ba, Aisha ne. Amma sai dai na manta naka sunan.
Dama kina sauri ne a wancan ranar. Shi yasa baki riƙe sunan ba, amma ba damuwa, na miki uzuri.
Wallahi ba haka ba ne. Kawai dai pressure ne dan min yawa.
Haba dai, kina babbar yarinya kamar ki kice pressure ya miki yawa. Kai, gaskiya ban yadda ba.
Ina ka ga babban yarinya? Tunda dai aiki ya ki samuwa. Tsawon lokaci an kammala makaranta, amma har yanzu shiru, ana nan ana ta yawo da takardu a envelope.
Ha, au dama neman aiki ka zo yi a wannan ma'aikatan?
Eh wallahi, don na riga na makara sun gama ɗiban ma'aikata. Sai dai wani lokaci inda rabo.
Adam ne ya faɗa miki haka?
Eh wallahi, ka san shi ne? Shi ne ya ce min shugaban kamfani ya dakatar da ɗiban ma'aikata, sai kuma wani lokacin inda rabo.
Eh, haka ne, gaskiya ne. An daina ɗaukan ma'aikata, an dakatar gaskiya yanzu. Amma tun da ke ce, kawo takardun naki ki biyo ni ofis. Kawai shine abin da za yi.
Me nai? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi bayan damuna, sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Idan ban ɗauke ki na jefa ki a cikin na mika miki. Aure babu abin da zai hana ni auren Fatima. Ko kina so ko ba kya so, ko za ki mutu wallahi.
Wallahi baka isa ba.
In dai an taɓa mata ruƙiya yanzu sai in mata ruƙiya. Wallahi babu wani aljanna. Iskanci ne kawai da wulaƙanci.
Na rantse da Allah sai ya zaɓa ku ne ko ita.
Na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne.
Me yasa ka min alƙawari ba za ka yi ƙara aure ba?
Ki dinga salati mana.
Ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba.
Hell with ƙarin auren. You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Ni aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya kisa ba.
Wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne, ba shari'a ba ce.
Ai mata ka ɗaya. Ni mata ta ɗaya, we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi, that's just it. Me zan zauna in yi maka? Ka ki ka bari a saki yayan nan.
Suka ce wadda nake auren wata ƴar gidan wani sahabi. Cin mutunci ne yau daban na gobe daban.
Do you hear that?
I knew it. Ko ba komai ni an tarbiyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Kur'ani, ina zikiri.
Jamilu, get out of this place.
Ba mijinta ba ne?
Wallahi mijinta ne halak malak.
Kai haƙuri, Jamilu.
What a conspiracy! A father and son conniving against me.
Haba mun. Haba mun. Haba.
Ba shi kayan ka tafi da su. Ai ba mu yi maka kama da matsiyata ba.
Wallahi baƙin ciki zai iya kashe ni.
Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah.
Amma nan ma sai da kika biyo ni.
Malam! Malam! Nasir, ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya.
Abu ne mai wahala.
Ba ni da nutsuwa, Nasir.
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da mugun mutum ne kika shigo da shi nan gidan.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido.
Kawai ki kalle ni. Ni kaɗai na san abin da nake ci.
Ina son ga Ruth.
No, sunanta Fatima.
Ko ina son ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Sai ka ce ba da ke aka yi jinya ta asufawa ba.
Fatima, sa'an ki ne fa. Sa'an ne fa. Fatima.
Ka tafi. Kar ka sake dawo.
Ka kula da kanka.
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam Dawa.
Da Fatima mana.
Oh no, please. Ina.
Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why?
Fatima, ki haƙuri ki amince da ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Fatima, ni ne ya dace na aure ki, in saka miki.
Ni fa ko yanzu na tashi, inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alƙawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani.
Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alkur'ani ba.
Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa.
Wannan tsakaninsu ne da Alkur'anin da kuma wanda ya sauke Alkur'anin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni na taɓa aurenta.
A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita.
Wawa kawai, shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me?
Ba ta cikakken ilimin addini ba.
A wannan iskanci ne.
Ina iya zama ɗan tasha in na ga za a tauye min haƙƙi. Ha?
Mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Idan kuma ba a so ba.
Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana da gida ba ma son mu ƙara ganin ka.